So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
صلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yawa masu kallon Afirka TV 3 a duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wani lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin fatawa da muke gaito muku manya-manyan malamai don amsa tambayoyin ku da suka shafi addinin ku da kuma rayuwanku. A yau a cikin wannan shirin ma tare babban malamin wato Dr. Shu'aib Abubakar daga tarayyar Najeriya. Malam, muna maka maraba a cikin shirin fatawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A Dakta, mun saba a farkon shirin fatawa mukan dan ba da majal dan dama don a jawo hankalin masu kallo akan wani abu da zai amfana da su bi idnillahi ta'ala. Haka yau ma insha Allah za mu fara da wannan.
طيب، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Yan uwa masu kallo da sauraro a ko'ina, bayan kamar yadda mai gabatarwa ya ce, muna gode wa Allah subhanahu wataala da ya sada mu da ku ta wannan kafa mai albarka Africa TV 3, da kullum muke roƙon Allah ya daɗa ɗaukaka wannan gidan talabijin mai albarka. A la shakka yan uwa, ɗan adam ba abin da yake buƙata bayan imani da Allah subhanahu wataala ya samu nutsuwa da zaman lafiya.
Na'am.
Da Hausawa suke cewa zaman lafiya ya fi Zama ɗan sarki.
zama ɗan sarki. Na'am.
La shakka wannan magana tana da asali, tana da wato dalilai daga Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa zaman lafiya shine abin da ya kamata mutum ya neman wa kansa, ya neman wa gidansa, ya neman wa iyalansa, ya neman wa unguwarsa, ya neman wa jiharsa, ya neman wa kasarsa, wanda wannan shi zai sa duk wani abu na rayuwa ya gudana.
Na'am.
Bautan Allah yana yiwuwa ne idan akwai wato zaman lafiya, akwai kwanciyar hankali, shi ne za a samu abauta wa Allah, a yi abin da ya kamata. Za mu gani a cikin Alkur'ani, Annabi Ibrahim alaihi salam lokacin da ya zo Makka, daga cikin abin da ya rokan wa Makka da iyalansa, ya roki zaman lafiya kafin arziki.
Na'am.
Ya ce, rabbi ja'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarat.
Na'am. Na'am.
Allah ka sanya wannan gari ya zama amintacce wanda yake akwai zaman lafiya a cikinsa. Haka ya faɗa a cikin suratu Ibrahim, rabbi ja'al hadha balada aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam.
Amin. Na'am.
Ce ya Ubangiji, ka sanya wannan gari ya zama amintacce, wanda Allah ta'ala ya goranta wa Ƙuraishawa, ya bayyana musu cewa daga cikin manya-manyan ni'imomin da ya musu shine ya sanya Makka ta zama gari amintacce, wanda garuwan da suke kewaye da Makka makiya sukan yake su, su kai masu farmaki. Awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim.
Min hawli. Na'am.
Shin ba za su yi tunani ba, ba za su gani ba yadda muka sanya garin da suke ciki ya zama amintacce, akwai zaman lafiya, amma garuruwan da suke kewaye da su abokan gaba suna cin nasara a kansu. Wannan duk dai yana gwada mana cewa zaman lafiya wani abu ne da ya kamata mu kula da shi, mu kiyaye shi. Duk abin da wato za mu yi, mu zama na cewa mun kula da zaman lafiya.
Na'am.
Babban tushen abin da zai kawo mana zaman lafiya shine imani da Allah da nesatan duk abin da yake na saɓon Allah.
Na'am.
A cikin suratul An'am da Allah yake bayani akan Annabi Ibrahim alaihi salam, da yake ce ayyul fariqaina haqqu bil amni in kuntum ta'lamun.
Na'am.
Waɗanne ɓangarori ne, da ɓangaren masu bautawa Allah da ɓangaren masu bautawa wani wanda ba Allah ba, cikin ɓangarorin guda biyu suwa suka fi cancantan samun nutsuwa da zaman lafiya in dai da gaske kun sani?
Allah ya ba da amsa, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun.
Ulaika lahum wa hum muhtadun. Na'am.
Yace waɗanda suka cancanci nutsuwa da shiriya da zaman lafiya su ne waɗanda suka yi imani da Allah, ba su gwama imaninsu da shirka da Allah ba.
Na'am. Na'am.
Da ce waɗannan ko waɗancan su ne waɗanda suke da aminci a rayuwarsu na duniya, aminci a lahira, muhtaduna, shiryayyu zuwa ga hanyar wato aljanna.
Na'am.
Hadisi ya tabbata a sunan na Imam at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, hadisin Ubaidullah bin Mihsan, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa annaban Allah sallallahu alaihi wasallam yake man asbaha aminan fi sirbi mu'afan fi badni lahu quta yawmihi faka'annama hizat lahu dunya.
Amin. Amin. Na'am. Na'am. Na'am.
Wanda ya wayi gari yana cikin kwanciyar hankali da nutsuwa a kansa ko a gidansa ko a kasansa, yana da lafiya a jikinsa, yana da abin da zai ci a ranan, to za a misalta shi kamar an tara masa duniya ce gaba ɗaya.
Na'am. Allahu akbar.
Saboda waɗannan abubuwa idan aka rasa su, to la shakka tashin hankali ya samu.
Na'am.
Shi yasa yana daga ciki kiyaye wato wannan zaman lafiya da kwanciyar hankali, wato a bauta wa Allah, kar a kafirce masa.
Na'am. Na'am.
Duk lokacin da muka zama mun cika gidajenmu, unguwanninmu, kasanmu da saɓon Allah, to mu jira tafallutul amni, wato mu jira wato ɗaukewan kwanciyar hankali da zaman lafiya.
To. Na'am.
Dalili kuma Allah ta'ala a cikin suratu An-Nahl yake cewa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'amillah fa'adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un.
Mutma'in. Kafar. بأنعم الله. Na'am. Na'am.
Allah yake cewa Allah ya buga misali da wata alƙarya wadda take cikin kwanciyar hankali, tana cikin nutsuwa, arziki yana zuwa mata ta kowane ɓangare. To wannan ni'imar bata kiyaye shi ba, fa kafarat, ta kafurce wa Allah, ta shiga saɓon Allah, dukkan nau'i na saɓon Allah, wanda a yau idan ka duba yanayin kasanmu, yanayin duniya, la shakka za mu gani, wanda wannan ya ishi duk wanda yake cikin kwanciyar hankali ya dubi wancan ayar da Allah yake cewa mutanen Makka su dubi waɗanda suke kewaye da su, da suka zo suka yi bore ko suna ganin cewa akwai wani abin da za su samu wanda yake sama da abin da suke ciki. Mukan iya buga misali, a yi haƙuri, da Libya.
Na'am.
Kasa ce da kusan a duniya an yi ittifaki ba waɗanda da suke jin daɗi irinsu, ba waɗanda suke da gata irinsu, ba waɗanda suke cikin kwanciyar hankali irinsu. Amma me ya faru da su? Saboda haka kenan in dai muna so fa kafarat bi an'amillah, mu misali a Nigeria, la shakka nau'an ma idan muka kwatanta mu da waɗansu, Allah ya mana ni'ima, ya sanya mana abubuwa masu yawan gaske da kusan a duniya idan ana ƙirga wani abin da ake alfahari da shi, to a ƙasar mu ta Nigeria muna da shi.
Na'am.
Saboda haka lura da yanayin da muka faɗa, nake son na ja hankalin musamman abin da ya shafi jagorori, abin da ya shafi masu faɗa a ji, abin da ya shafi ɗaiɗaikunmu.
Na'am.
La shakka mu guji duk wani abin da zai jawo mana rashin zaman lafiya. Nakan tuna, Malam Habibu, muna sakandare, akwai wani malami daga Liberia yake.
Na'am. Na'am.
Wallahi muna yara ne a lokacin, ya ce kar ku buraci tashin hankali a rayuwarku.
La hawla wala quwwata.
Ya ce muna Libya, rikicin Libya ya sa ai muna Liberia, afwan.
Liberia. Na'am.
Ya ce ba mu san inda yan uwanmu suke a yanzu ba. Kowa ta kai ta kai yake, kowa ya falle inda ya samu kansa kawai ya tafi inda zai samu kwanciyar hankali.
Shikenan kawai, eh. La hawla wala
Kenan fitina baka san farko, baka san wato farkonta ka sani, baka san abin da za ta haifar ba, baka san abin da zai biyo baya ba.
Eh, ba san ƙarshe. Na'am.
Saboda haka ina jan hankali ga matasanmu da 'yan bokonmu, la shakka mu yi hangen nesa, Mu duba mu gani, fitina watakila halin da kake ciki ya fi sauƙi akan ka haifar da abin da baka san ƙarshensa ba.
Allah musta'an. Gaskiya ne.
Saboda haka mu yi haƙuri, mu koma mu yi addu'a, musamman in kana musulmi, ka yi ƙoƙari ka yi wa shugabanka addu'a, ka yi ƙoƙari ka yi abin da ya kamata, ka bi dokokin Allah, wallahi za ka zauna lafiya, wallahi za ka samu arziki.
Na'am.
Babu arzikin da ya kai kwanciyar hankali.
Gaskiya ne.
Yau in babu kwanciyar hankali, Allah shi yasa ya ce wa Qurayshawa, falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf.
Wa amana. Na'am.
Su bauta wa Allah ubangijin wannan gida, wato Ka'aba kenan, wanda shine ya ciyar da su daga yunwa kuma ya aminta su daga tsoro da da suke ciki. Saboda haka ina jan hankali, mu kula, mu kiyaye, mu zama na masu hankali, masu hangen nesa.
Na'am. Na'am.
Asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Wannan ka'ida ce da Allah ya bayar na kallon nesa. Abin nufi a wannan aya, Allah yana ce yana yiwuwa ku ƙi wani abu a yanzu halin da kuke ciki, amma inda za ku yi tunani nan gaba ya zama muku alkhairi.
Na'am.
Kuma zai yi ku so abu a yanzu, amma nan gaba ya zama muku fitina.
Na'am. Subhanallah.
Saboda haka la shakka mun san wannan abubuwan da suke faruwa misali a kasanmu, wanda ya faru a ƙasashe na zanga-zanga, na nuna cewa ana son a kwato hakki, to hakkin baka same shi ba, wanda dama kake da shi ɗin ka rasa shi.
Na'am.
Saboda haka mu kiyaye, mu zama masu hankali, masu sanin ya kamata.
Na'am. Na'am.
Bayan wannan corona da muka sha, an zauna, tattalin arziki ya yi baya, ilimi ya yi baya, mun soma samun daman da za mu koma mu murmure a cikin al'amura duniya gaba ɗaya. Muke son mu haifar wa kanmu wannan matsala. Allah ya tsare, Allah ya kare mu.
Amin.
Na'am.
Dakta, Allah saka da alkhairi. Masu kallon mu, kun ji tunatarwar da dakta ya da fatan mun saurara kuma za mu yi aiki da shi. Allah kuma ya zaunar da mu lafiya, zaunar da ƙasashen mu lafiya, ya amintar da mu baki ɗaya. Kar ku manta, wannan shirya zuwa mu kai tsaye, za ku iya kira layin mu abu da yake domin aiko da tambayoyin ku. Haka nan za ku iya tura tambayoyin ku ta kafofin sadarwa insha Allah ta'ala. Malam, kafin masu kira su fara kira, za mu fara ansa tambayoyin da suka zo ta WhatsApp. Wannan ke ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aka ce, malam, dan Allah idan mutum ya sama ɗansa Muhammad, wai ba zai dinga dukansa ba kuma ba zai dinga zaginsa ba?
To wannan tambaya da yake cewa idan mutum ya saka wa ɗansa suna Muhammad ba zai dake shi ba, wannan babu inda haka ya tabbata.
Na'am.
Ɗa ya tabbata a tarbiyyantar da shi.
Na'am.
Hadisin da ya tabbata sunan na Abi Dawud, hadisin Abdullah bin Amr ibn al-As, Allah ya kara masa yadda da shi da mahaifinsa.
Na'am.
Annaban Allah sallallahu alaihi wasallam ce, muru auladakum bis salati wa hum abna'u sab'in wadribuhum alaiha wa hum abna'u ashrin.
Na'am. Na'am.
Yace ku umarci ƴaƴanku, kaga am ɗa dai wanda ka haifa, ku umarce su da sallah lokacin da suka kai shekara 7.
Gaskiya ne. Na'am.
Idan ba su yi ba har suka kai shekara 10 suka ki sallah, ku dake su.
Na'am.
Kaga kenan wannan hadisi am ne, ba mu samu wani abin da ya ware shi ba.
Gaskiya ne. Na'am.
Saboda haka abin da dai annabin Allah a cikin sunaye abin da ya zo, kada mutum ya raɗa wa ɗansa suna wanda yake akwai yabo a ciki, misali akwai nau'i na wato wanke kai a ciki, irin barra ko irin abin nan falah.
Na'am. Eh. Na'am.
Misali da annaba ya tabbata sahih Muslim ya so ya hana irin waɗannan sunaye amma bai hana ba.
Na'am. Na'am.
Dalili kuma nan ba wai saboda duka ba ne, cewa yayi a zo a ce akwai falah a gida a ce babu, kaga kaman an kore me a ce abin nan wato dacewa ko nasara, a ce akwai shi ka ce babu shi.
Na'am. Na'am. Subhanallah. Gaskiya ne. Dacewa ko rabo. Na'am. Subhanallah.
Saboda haka irin waɗannan sunaye ne annabin Allah abin da na san ya hana kenan, kore wani abin da akwai albarka.
Na'am. Na'am.
Saboda suna akan raɗa shi ne da nufin samar da ma'anonin da wannan suna ke ɗauke da shi, wanda ya tabbata a Sahihul Bukhari hadisin Miswar bin Makhrama da Marwan bin al-Hakam, lokacin da annabin Allah ke kulla sulhu tsakaninsa da Qurayshawa a Hudaybiyya, wannan ya zo, wannan ya zo, lokacin da Sahal ya zo sai ya ce sahula amrukum, Annabin Allah ya tafa'uli da sunan sahal, ce wato sahal ainihin ma'anan sa sauƙi.
Na'am. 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 Eh, da sauƙi. Na'am.
To yanzu ya ce al'amarin ku zai yi sauƙi, kuma da shi aka yi aka kulla yarjejeniyar zaman lafiya.
Na'am.
Eh na wallahu ta'ala.
Masha Allah. To Allah saka alkhairi. Malam, akwai wani akan layi. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka zuwa Africa TV. Wani akan layi?
Malam, barka da warhaka, suna na Mu'azu Kwaito daga nan jihar.
Malam Mu'az, mai tambayanka?
Da farko ina yi wa malam fata alkhairi da kuma maraba da barka da warhaka.
To Allah saka alkhairi.
Kuma na yi farin cikin gamuwa da malam, dan da sai dai mu ga hoton malam haka an sa a gaban shiri, kuma muna kira yana amsa mana tambayoyi. Da fatan Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Gaskiya ne. Amin, amin ya Allah.
To, a tambaya ta ga malam dai ita ce, kaman
Na'am. Afwan, kamar mene?
samu ana sallah. Ya mutum ne ya zo samu ana sallah, kawai daga shigowarsa masallaci sai ya zamana kamar sallar la'asar ne ake yi ko azahar wacce ake a sirrance.
Aiwa. Na'am.
Kawai sai ya zo shi sai ya kabbaran harama, da ya tashi da ya kabbaran harama sai ya ɗaga murya, sai ya zamana har wani bai ankara ba, kawai ya yi ruku'u, kawai shi ya ɗauka kaman abin nan.
Na liman ne. Na'am.
Kusan a nan jan hankali ne gaskiya, idan mutum zai shigo ɗin malam ya ja hankalin mu da ya kamata ya yi, dole sai ya ɗaga murya ne ko kuma ya yi a hankalinsa ya wadace shi?
To insha
Yana jan hankalin mutane har ya sa wani ya yi ruku'u, akwai ban gamsuwa, ban ji ba, abun ba daɗi.
To Malam Mu'az, za ka ji bayani insha Allah.
Saurare.
Akwai tambayan?
Eh, zai sake dawowa, bari in binciko.
To muna godiya, muna godiya, jazakallahu khairan. Dakta, wata a nan take ce assalamu alaikum, ina da tambaya, shin menene hukuncin canja kalan gashi ga mata ko da lalle ne?
A canja gashi, wato duk wani hukuncin da ya zo a shari'a ba a bambanta tsakanin mace da namiji.
Na'am.
A rinawa kenan, rini.
Eh.
Rina gashi wannan ya tabbata a shari'a, ya zo a Bukhari da Muslim, khaliful yahud, asbihu khaliful yahud, wato ku yi rini ku saba wa Yahudawa da Nasara, su ba sa yi.
Na'am. Na'am.
Saboda haka wannan ya shafi mace da namiji. Saboda haka ya halatta mace ta rina gashinta, amma abin da aka hana rina shi da baki, wanda hadisi ya tabbata sunan na Abi Dawud, hadisi Abdullah ibn Abbas, annaban Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai zo a ƙarshen zamani waɗansu mutane masu rina gashinsu da baki kamar wutsiyar tantabara ko bara, me ake ce masa, tantabara dai mafi yawa waɗansu ke kiranta wannan tsuntsuwa da ake raininta a gida.
Na'am. Na'am. Eh. Na'am. Na'am.
Yake cewa la yarihuna ra'ihatal janna, waɗannan ba za su ji ƙanshin aljanna ba.
Na'am. Na'am.
Wanda kuma ya tabbata a Bukhari lokacin da aka zo da mahaifin Abubakar Siddiq gashinsa ya yi fari fat, annabin Allah ya ce aje a rina shi, hadisin Jabir ɗan Abdullahi.
Na'am.
Saboda haka wannan hukuncin ya shafi mace ya shafi namiji.
Na'am.
Kamar misali akwai abubuwan da akan wato shari'a takan wajjahar da magana zuwa ga wani ɓangare, misali ɓangaren maza saboda su suka fi yawan yin abin, amma ya shafi mata.
Na'am. Na'am.
Akwai ɓangaren da shari'a za ta fuskantar da khitabin zuwa ga mata amma ya shafi maza.
Ya shafi mace. Na'am.
Misali wajen kwalliya, aske gira.
Na'am. Na'am.
Kaga hadisan da suka zo sun tsananta ne a mata cewa la'ana Allahu alwasilata wal mustawsilata wal washimata wal mustawshimata wal mufallijati lil husni.
Na'am. Alwashima. Na'am. Na'am.
Allah ya la'anci wadda za ta tsada gashinta ko a sadar mata, wanda take sana'ar da wanda aka yi wa attachment, ko namiji ne in ya je aka masa attachment shi ma haramun ne, ya shafe shi.
Attachment. Ya shiga ciki. Na'am. Na'am.
Amma tun da abu ne da aka san mata sun fi bukatuwa zuwa gare shi, sun fi yinsa, namiji tsufansa ya fi bayyana saboda gemun da Allah ya masa, za a ga nan da nan gemun ya yi fari.
Saka khitab Na'am. Na'am. Na'am.
To shi yasa aka wajahar cewa ya yi wannan, amma kar ya yi yaudara, tunda asalin manufa na wancan alwasila wal mustawsila cewa a riwayan Muawiya bin Abi Sufyan da ke Bukhari da Muslim cewa annaban Allah ya sifanta shi da zur, shine ka canza abu daga zahirin da yake na haƙiƙa ka rufe shi, ka yaudari mutane da haka ɗin.
Na'am. Hakikanin shi. Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda haka yaudara ce, saboda haka aka hana kai ma gemunka kar ka rina shi da baƙi ka yaudari mutane.
Na'am. Na'am.
Ka rina shi rini na launin da zai fito ja, Ko dai wani launin da an san cewa wannan launin babu irinsa a halittar ɗan adam, da an gani za a ce to akwai abin da ya faru. Saboda ka babu matsala idan mace ta yi.
Na'am, na'am. Mm.
Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
Na'am, to Allah saka alkhairi. Dokta, wannan take ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Na Allah malam, ina so a yi mana bayani akan siffofin bokaye da kuma malaman sunna, saboda bokaye suna cewa su ma malamai ne. Da ƙarshe malam ce tana buƙatar addu'a, shekaran ta 3 da yin aure, Allah ya ba ta haihuwa ba, daga ƙasar Nijar.
To muna roƙon Allah ta'ala ya bata haihuwa, wanda wannan ya kamata ta je a binciko menene matsalar, tunda Allah ya sa akwai bincike da za a iya yi.
Mm. Na'am. Na'am.
Kar a takaita akan addu'a, akwai abubuwan da suke buƙatar mutum ya binciko ya gane menene.
Na'am.
Saboda la shakka haihuwa yana ɗaya daga cikin jigo na wato manufofi na shari'a na auratayya da annabin Allah.
Na'am.
Wannan dai a taƙaice muna mata addu'a Allah Ubangiji ta'ala ya bata wannan, da ita da mijinta duk su dage da addu'a kuma su je su nemi magani na wannan matsala da suke ciki.
Na'am. Na'am.
Sa'an nan kuma shi wato za mu ɗauko kawai maganan Imamu Shafi'i, yake cewa da zai ga mutum yana tafiya akan ruwa ko yana ɗaukan gaura abin nan wuta
Na'am. Eh. Na'am.
a hannunsa ya riƙe, yana da awan shi waliyi ne, ba zai yadda da shi ba har sai ya kwatanta shi da rikonsa da sunna.
Mm. Na'am.
So bambanci tsakanin mai da'awan malanta kaɗai da malamin sunna, tun da ka ce sunna to ita ce abin da za a auna mutum da shi.
Eh. Mm. Na'am.
Ya yake riko da sunnan manzon Allah?
Sallallahu.
Riko da sunnan manzon Allah gaba ɗaya rayuwarsa, yanayin sallansa, yanayin ibadarsa, yanayin mu'amalarsa, wannan shi zai tantance tsakanin malami wanda yake malamin sunna da malami wanda yake malamin da ba na sunna ba.
Na'am.
Boka, yanayin maganganunsa, irin abubuwan da yake faɗa, waɗannan abubuwa, da kuma shin wa'azi yake yi?
Mm. Mm.
Saboda malami kan ai wa'azi shine karantarwa, shine asalin malanta.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Na'am.
Ba mutumin da zai zauna yawa mutane addu'a ba, ba mutumin da zai zo ya buɗe shago yana neman abinci da shi ba.
Mm. Na'am.
Wannan ba shine malanta ba.
Mm.
Malanta asali da annabin Allah yake cewa a hadisin da ya tabbata sunan na Abi Dawud, hadisin Abi Darda, a ƙarshen sa yake cewa al'ulama warathatul anbiya, malamai magada annabawa.
العلماء ورثة الأنبياء. نعم.
Anbiya ɗin nan lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman, warrathul ilma.
درهم ولا درهم. نعم. نعم.
Annabawa me suka gadar?
Ilimi.
Ilimi suka gadar, ba dala, azurfa da zinari, naira suka gadar ba, ilimin suka gadar.
Mm. Na'am. Mm.
Kenan menene annabawa suka yi? Me aikin annabawa?
Na'am.
Shine da'awa, shine kira zuwa ga addini da suke a kai wanda Allah ya aiko su.
Na'am. Na'am.
Annaban Allah ya kira mutane zuwa ga musulunci.
Na'am.
Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani.
Na'am.
A can cikin suratul An'am da ya jero abubuwa da ya ce Allah ya ce masa ka ce wa mutane ku zo in karanta muku abin da Allah ya haram, qul ta'ala atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'an.
Na'am.
A ƙarshe yake cewa wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu.
Fattabi'u. Na'am.
Ka ce musu wannan ita ce hanya ta miƙaƙƙiya.
Mm.
Waɗannan abubuwan da aka ambata guda 10 nan, to cewa waɗannan su ne hanyoyi na miƙaƙƙu.
Na'am.
Kaga ya faɗi abubuwa masu muhimmanci a baya.
Na'am.
Fattabi'u, ya ce ku bi wannan, wala tattabi'u subul, kada ku bi hanyoyin da suka saba waɗannan abubuwa, fatafarraqa bikum an sabili, sai su raba ku daga hanyata.
Na'am. Na'am.
Saboda haka malami, in aka ce malamin sunna, to a ga sunnar a aikace da da'awarsa da ibadarsa da mu'amalarsa.
Mm. Mm. A zahiri. Na'am. Mm. Na'am, Allah saka alkhairi.
Ina.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka zuwa Africa TV.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Eh, na wuni.
Lafiya lau, wane ne akan layi?
Kana magana da Ibrahim ne daga Niger.
Malam Ibrahim, mai tambaya ka?
Sannan wannan jama'a ina malam fata na alkhairi.
To Malam yana godiya. Bismillah, mai tambaya ka malam?
Eh, da Allah tambaya ne muke so ne akan miji da ya saki matan shi saki uku kai tsaye.
Na'am.
Miji da ya saki matan shi saki uku kai tsaye.
Na'am.
Akwai gyara shin ko babu gyara? Dan da ake tambaya, wasu malaman sun ce akwai gyara, wasu kuma sun ce ba gyara bisa fahimtar su.
Na'am.
Da Allah ne daga wurin malam.
To insha Allah zaka ji bayani. Dakta, tambayar ta fita?
Eh, kuma a cikin fushi yayi dan bai taɓa sakin ta ba, kuma bayan haka shi yayi nadama, ita ma ta yi nadama.
To zaka ji bayani insha Allah.
Insha Allah.
To mun gode, Malam Ibrahim. Dakta, tambayan Malam Ibrahim za mu ansa, amma mun dawo wata lokaci insha Allah.
Tayyib.
Masu kallon mu, kada ku nisa da akwatin talabijin ku, za mu je wata lokaci mu dawo, ku kasance da
Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.